Kai abin da ya dace. Mai neman ka ta musallar ne, kowa ya barka sai ya ƙone. An gwamnati na kai sarki ne, kai Ali shugaban kowa ne. A lafiya mutanen Allah. Maulan mu ka riga ka cilla. Sai dai a ganka can ka wuya. Ba na raɗa a kai na kwalla. Bugin gisa a kai mun ƙwace. Wallahi kan mu ma ya kwance. Wasu sun tsaya a duk zarce. Ya riga ya tashi. Ɗan dambe shi ya san kan shi. Allah ya maza sun tashi.
Wani da abin da ya goce ba za a
Cikin malarin akwai gane komai malam ya akai. Ali farko zan ba zagi da mai gangi kuma ba rage. Alawa ka bar ni da shishigi gwan faɗar alhar da zan bugi. Bar ka me kwafiya duka da ku aka ɗaukaka ɗaukaka. Aliyu ina sara maka malam su duka. Bayanin sirrin jaljala. Ya ni ne matsala. Da kaya ka suka ga fitila an taɓa ka ina ya hasala. Abu ne ba na gaban sani idan ka saukar na wani. Ka tabbar sirrin zamani ya Aliyu na la'ila. Kawai duk daga kai suke sanin da sani kai ne kake. Imama Allah yi muke dan aiki don kake. Masana sani komai ba ka kini. Imam
Ba za a sa sabuwa ba? Ita zara ta tafi da ita. Har ga Allah.
Kuma na zo ina cikin kana magana. Ya Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد وآله. To alhamdulillah, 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 alhamdulillah alladhi ja'alana min al-mutamassikina bi wilayati amirul mu'minin alayhi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana muka haɗu domin isar da saƙo da kuma bin umarni na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya tabbatar da imani a cikin zukatan al'ummar musulmi a wannan rana ta 18 ga watan Zulhijja. Ba tare da na ɓata lokaci ba, kamar yadda dai aka sani cewa yanzu mun sauke wannan muzahara da muka yi ta da manufar isarwa da al'ummar musulmi sako da kuma umarni na manzon Allah da yake cewa duk wanda ya shaidi wannan taro da aka yi na tabbatarwa da kuma yankan uzuri ga Imam Ali alaihi salam, to ya sanar da wanda bai sani ba. To a ƙarƙashin wannan umarnin ne muke zagaye gari a kowace shekara, muke gaya wa mutane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bar duniya haka kawai ba, sai da ya tabbatar da cewa Imam Ali alaihi salam shine wasiyinsa kuma halifansa bayansa. Kamar yadda yake cewa manzon Allah yana cewa man mata walam ya'rif imamu zamanihi mata mitatal jahiliya. Duk wanda ya rayu ya mutu bai san wane ne imamin zamaninsa ba, to ya yi mutuwar jahiliya. Mene mutuwar jahiliya? Shine fi dalal wal kufr. To da yake mun sauke kuma ba ni zan yi magana ba ma, muna tare da wakilin yan uwa na wannan gari, Ustaz Malam Ibrahim Abdullahi, wanda yake shine zai yi mana jawabi na wannan kammala wannan muzahara. Kafin na miƙa masa abun magana, lura da muna da lokaci isasshe, za mu nemi a Malam Iliyasu ya buɗe mana wannan taro mai albarka da addu'a, sannan kuma sai mu ga abin da ajanda za ta ci gaba insha Allah. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد. Fatiha kafa ɗaya. Allah ya amfanar da mu wannan kuma Allah ya taimake mu. Amin. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah ka amfanar da mu, Allah ka isar da wannan sako ga duk wanda bai sani ba, Allah ka tausaya mana, ka taimaki malamin mu Malam Zakzaky, Allah ka ɗaukaka shi, Allah ka tabbatar da addini a ƙarƙashin sa. اللهم إنا نسألك اللهم من كل خير أحاط بعلمك، وأعوذ بك من كل شر أحاط بعلمك. اللهم إني أسألك عافيتك في أمور كلها، وأعوذ بك من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وأعوذ بوجهك الكريم وعزتك لا تخشى من شر الدنيا والآخرة ومن شر الله سيكون ومن شر كل دابة أنت آخذ من أن ربي على صراط المستقيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Yanzu ba tare da Ɓata lokaci ba, zan mika abun magana ga malaminmu Ustaz Malam Ibrahim Abdullahi. Kafin in miƙa, akwai tunatar da ni da aka yi daga nesa kuma na gano. Idan aka ce an zo an sauke muzahara, to abin da ya fi komai muhimmanci shine mutane su zama sun matsu domin su saurari jawabin kammalawa. Kuma akwai kwamiti na shirye-shirye na wannan taro da kuma sauran tarurruka, tun kusan jiya suke bayani akan cewa a sanar da 'yan uwa ƙalubalen da ake tare da shi, musamman gagarumin taron da za a gabatar gobe da daddare a gurin da aka gabatar da maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato kenan kusa da asibiti. Da daddare in Allah ya kai mu gobe za a gabatar da maulidi a Gadir, jawabin Gadir da sauran abubuwa muhimmai a goben. To kuma akwai ƙalubale gaskiya, da yawan 'yan uwa ba su sauke wannan haƙƙi ɗin ba, kuma taron yana buƙatar a kashe kuɗi masu tarin yawa. Lokacin da ake isar da wannan saƙo na neman tallafin Gadir da sauran tarurruka, akwai da dama mutane ba sa samun damar zuwa domin su ji ma saƙo ko kuma matsalar da ake tare da ita. To sai aka ce a yi amfani da wannan zaman a samu wasu bayan Allah su kewaya da huluna. Duk mutumin da yake da niyya kuma Allah ya hore masa, to ya saka abin da zai iya taimakawa shi ainihin wannan gagarumin taro da za a gabatar da shi gobe. Kamar yadda muka sani cewa a irin ranar Gadir, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa a ranar Gadir musulmi ya haɗu da ɗan uwansa musulmi ma ya yi masa fara'a, ya yi murmushi, to Allah ta'ala ya ba shi kyautar aljanna. To balantane kuma ka zo ka yi murmushin, ka ji daɗi, ka yi farin ciki, sannan kuma ka iya saka ₦10 saboda a zo a siyo alawa da dema da biskin da ruwa a bewa mutanen da suka zauna suka yi wato abin da ya shafi taron wannan isar da sako. Mun sani lokacin da aka yi wannan taron sai da manzo Allah ya yi mu'jiza, domin sai da manzo Allah ya ɗaga hannayensa masu albarka zuwa sama, hadiri ya haɗu kuma aka yi ruwa na mu'jiza. To kaga yana da kyau da Allah a kewaya, kada a yi kasala a naɗa kwamiti wayanda za su ke kewaya. Yana da muhimmanci ya zama 'yan uwa sun ba da gudunmawa da haɗin kai wajen bayar da wannan taimako ɗin insha Allah. Ina fatan saƙon neman taimakon nan ya isa. Sannan ina so na nesa su matso kusa, wa'yanda suke surutu su yi shiru, saboda wannan saƙo ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a gaya wa mutane. Shi zan baiwa malaminmu Malam Ibrahim Abdullahi, wakilin 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky na wannan santa ta Dawakin Kudu. Kafin in miƙa masa wannan abun maganar, mu ƙwalla salati ga manzo da iyalan gidansa bi a'lal aswat.
Salli ala. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna mika godiya mu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imarsa gare mu da ya raya mu ya nuna mana irin wannan lokaci wadda kusan shekara 4 kenan a jere. Duk shekara idan lokaci irin wannan ya zo, mukan gabatar da zagaye irin wannan domin wato sauke nauyi na wato umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da wannan muhimmiyar gaba a cikin wannan addini namu na musulunci. Sannan kuma muna godewa Allah subhanahu wataala wanda ya zaɓe mu ya sanya mu daga cikin masu yin riko da wulayar Ali dan Abi Talib alaihi salam a matsayin halifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bayan manzon Allah. Kamar yadda aka faɗa cewa manufar wannan zagaye namu Shine wato sauke nauyi da kuma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ta'ala ya bashi umarni ya gabatar da wata muhimmiyar gaba wacce take ita ce kamala ta wannan addinin musulunci, kamar yanzu a cikin aya Alkur'ani mai girma. Wato Allah ta'ala a cikin hajjin manzon Allah wanda ya shahara da Hajjatul Wada ko kuma hajjin bankwana, Allah subhanahu ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya aiwatar da wannan aiki na ayyana wato ɗan ɗan uwansa, ƙanansa kenan kuma sirikinsa, Aliyu bin Abi Talib alaihi salam a matsayin wasiyinsa kuma halifansa bayansa na wannan addini na musulunci, wanda manzon Allah ya zo cewa mala'ika Jibril ya zo a lokuta daban-daban yana umarta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya gabatar da wannan al'amari, amma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana neman abubuwa a ce ba shi zai gabatar da, zai aiwatar da wannan al'amari ba. To har a ƙarshe mala'ika Jibril ya zo da wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa idan baka aikata wannan abin da Allah ta'ala umarce ka da shi ba, to kamar ma baka isar da saƙon da kai shekara 23 kana isarwa ba. To kaga a irin wannan yanayin sai zama manzon Allah ba shi da zaɓi face ya aiwatar da wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala umarce shi da shi na isar da sako cewa Ali dan Abi Talib alaihi salam shine wasiyin manzon Allah kuma shine halifan manzon Allah a bayansa. To sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a hanyar su ta dawowa daga Makka zuwa Madina, to sai manzon Allah ya ba da umarnin cewa a wannan wurin da wannan al'amari na Gadir ya kasance, sai shi ya zama ya ɗauki sunan wannan gurin da abin ya faru a gurin, shine Gadir Ku. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yi shela a cikin dukkanin sahabbansa, wadda ruwaya tana cewa a wannan lokacin adadin mutanen da suka je aikin hajji sun kai 120,000. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da umarni cewa waɗanda suka wuce wannan wurin na Gadir Ku su dawo baya, waɗanda kuma ba su ƙaraso ba a saurare su ƙaraso. To a wannan lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da umarni aka haɗa wato mumbari da siraden raƙuma da dawaki, ya zama gurin ya yi tudun da duk mutumin da ya hau wannan gurin to za a hange shi koda daga nisan duniya ne. To a wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gabatar da wannan doguwar kutuba din ta Gadir, wanda a ciki manzon Allah ya fara da tambayar sahabbansa cewa alastu maula bil mu'mina min anfusihim, ba ni ne na fi cancanta da mu'minai akan kawukansu ba? Suka ce bala ya Rasulullah, haka ne ya Rasulullah. Yace to man kuntu maulahu, duk wanda na kasance ni jago shugabansa ne, to fa haza Aliyun maulahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kama hannun Ali dan Abi Talib ya daga, an ce dukkanin wanda yake gurin sai da hangi abin da yake ƙarƙashin hamatarsu shi da Ali dan Abi Talib. Ya ce to duk wanda na kasance jagoransa to wannan Ali, fa haza Aliyu, dan ma kai ya zama an samu wani tawili, ya riƙe hannun Ali dan Abi Talib ya daga, ya ce kuma wannan Ali to ya zama shine jagoransa. To tun daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gabatar da wata addu'a doguwa mai matuƙar tasiri, cewa yake cewa Allah fa wali man walahu wa ali man adahu wa ansur man nasarahu wa kazul man kazalahu. Wato Allah subhanahu ta'ala ka jibinci al'amarin duk wanda ya jibinci lamarin wannan Ali ɗan Abi Talib, kuma ka so wanda ya so shi, ka taimaka wanda ya taimaka masa, ka wulaƙanta wanda ya wulaƙanta shi. Kuma babu shakka a irin wannan zamanin muna ganin tasirin wannan addu'ar ta wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a daidai wannan lokacin da yayi, domin idan muka duba za mu ga cewa a yanzu a wannan duniyar da muke ciki a halin yanzu babu wata ƙasa ko wata al'umma da ta yi riko da wannan umarnin na manzon Allah kamar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan ya nuna cewa lalle addu'ar manzon Allah ta karɓa kan wannan al'umma din, domin sun yi riko da wannan wasiyar ta manzon Allah, sun yi riko da wannan umarnin na manzon Allah, sun kuma bi wannan umarnin na manzon Allah. Haka nan kuma wannan addu'ar ta manzon Allah cewa Allah ka taimaki wanda Wannan lokacin to da musulunci sai dai ya zama tarihi, sai dai a rinka yin musuluncin Amerika da Isra'ila wanda suka yarda da shi. To amma sai ya zama yau Allah ta'ala ya nuna mana buwaya ta wayar da suke riko da wato umarnin manzon Allah na riko da al'amarin Ali dan Abi Talib. Ya kasance yau an waye gari Amerika, Iran ta zama mata wata kashin makogoro, ta rasa yadda za ta da ita. Kuma kowa ya sani, hatta makiya sun tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci Iran ta wankewa, wato ta shafe wa al'ummar musulman duniya hawaye. To wannan ba wani abu ba ne, ba wani sirri ba ne face sirrin riko da wato gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi yasa alhamdulillah muna godiya ga Allah subhanahu wataala bisa wato a ni'imarsa gare mu da ya fahimtar da mu wannan tafarki na gidan manzon Allah, ya ba mu yi ikon tamassuki da wannan tafarki, muka kuma riƙe, muka yi ƙoƙarin wato isar da wannan sako zuwa ga al'ummar da muke rayuwa a cikin su. Kuma ko babu komai, wannan al'umma ta wannan garin a yau ta shaida cewa lallai mun cika umarnin manzon Allah na kamar yadda wala ta ke cewa a daidai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wannan huduba din, bayan ya kammala ya cika da cewa to bali ballighu shahid al-ghaib, wato duk wanda yake nan ya ji wannan abin da na faɗa to ya isar zuwa ga wanda baya nan. To kaga ai mu ba ma nan din, ko ba ka ba? Amma mun samu wannan sako ne ta hanyoyin irin da na karatu na littattafai, irin yadda sako ke zuwa gurin al'ummar Muhammad Rasulullahi. Kuma mu ma muka ɗauki alƙawarin cewa za mu sauke wannan nauyi. Kuma ko babu komai, alhamdulillah, da irin annashuwa da nishaɗi da muka fuskanta daga al'umma wannan gari ya nuna cewa lallai al'umma wannan gari suna karɓar wannan sako. Fatan mu shine Allah ta'ala ya nuna mana lokacin da al'ummar musulmi za su haɗu a ƙarƙashin inuwa ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda wannan bawan Allah Maulana Musa Ibrahim Zakzaki, Allah ta'ala ya kara masa lafiya, ya share shekara sama da 40 yana kiran al'umma zuwa ga komowa kalmatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana a ranar da wannan buri na wannan bawan Allah zai cika a wannan ƙasa ta mu. Kuma muna fatan al'umma su za su dunkule guri guda su yi wa addinin musulunci aiki, kuma kowa zai yi riko da wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya ga dukkanin waɗanda suka ba mu taimako da gudunmawa, ko ta halarta, ko ta kuɗi, ko ta ma nuna soyayya, ko da mutum bai zo ba a cikin wannan taro namu. Allah ta'ala ya saka kowa da alkhairi, musamman yan uwanmu da suka zo daga garin Daka Tsalle da kuma sauran yankunan da suke kewaye da mu. Muna fata yadda suka zo kamar irin su Tudun Malam Bani da Kore da sauran dai sassa da suka zo daban-daban, muna fata Allah ta'ala ya saka musu alkhairi, ya sanya mu a cikin ceton Sayyidina Rasulullahi da iyalan gidansa da Alqur'ani. Sannan kuma kamar yadda sanarwa ta gabata, idan Allah ya kai mu gobe Lahadi a da daddare, za a gabatar da gagarumin taro na wato ainihin abin da ya faru a irin wannan ranar ta Yawmul Gadir, don idan mutum yana son ya san hakikani da kuma cikakken bayani akan abin da ya faru, to a ƙofa buɗe take, muna maraba da kowa. Kuma mun yi haka ne domin ƙara cika kamalar isar da wannan saƙon zuwa ga al'umma baki ɗaya. Shi sa muga cewa to mu ma je mu yi taron nan a bayyane da kowa da kowa zai ji, ya san kuma menene manufar Yawmul Gadir. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu akan wilayar Ali dan Abi Talib alaihi salam. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka ga musulunci da musulmi. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka ga jamhuriyar musulunci ta Iran. Allah ya kaskanta da kafirci da kafirai. Allah ya kaskanta da Amerika da Isra'ila da dukkanin magoya bayan su ko a ina suke a faɗin duniya, don ƙarfin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda kowa ya zo lafiya, Allah ta'ala mai da kowa da kowa gida lafiya. Wanda nake cewa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin tahirin.
Amma lalle malam ya isar da sako, kuma wannan umarni ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ban sani ba, da yake magariba ta iso kuma akwai ɗan sauran haske, ko mu baiwa shu'ara'u dama ko minti 2 ne, sannan sai a rufe da addu'a. A malam ba ko minti 2 ne, sai ka ɗan ce wani abu, daga ƙarshe sai mu kira wa addu'a insha Allah.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To insha Allah gurguje dai kowa sai ya amsa. Wasiyin ma'aiki zan wa baiti Imam Ali, wasiyin ma'aiki amshi. Ni wasiyin ma'aiki zan wa baiti Imam Ali. Bismillah, na ɗora alƙalami a fefa, na nufin zana waƙe mai saƙafa, wannan daga dautuka ya zarci sarfa. Ina kuke yan halal? Ku biyo ni Kufa, ku biyo ni Kufa, mu gaida Ali wasiyin ma'aiki. To abin da ya sa na ce sai ɗan halali, shi shi kaɗai zai biyo ni mu gaida Ali. Akwai faɗin shugaba manzo rasuli, shugaba ya ce san Ali sai ɗan halali, ɗan halal kaɗai ke biya ga Ali wasiyin ma'aiki. Hiriri hiriri nake ji na ji goda, na tambaya mai ake yi dan na shaida, aka ce da ni shugaba na Mahamuda shi yayi na ɗan Ali. To ku fito mu shaida, ku miƙa bai'a ga Sidi Ali wasiyin ma'aiki. A shi shi kadai ne imam da aka yi wa bai'a a gaban ma'aiki. Ku zo yau mun yi sa'a, ranar kadar ai abun duka an yi da'a. A yau ko in kai batun a kira ka shi'a, sai a kira ka shi'ar Imam Ali wasiyin ma'aiki. Har ma akwai shugaba ya faɗa gare mu, ya ce da mu a yau an cika dini namu, amma fada wulayar Ali shugabanmu, an yarda Islam ya zama dini namu, mutuƙar muna bin Imam Ali wasiyin ma'aiki. Salawat.
In aka ƙyale ka sai ka kai mu magariba. A insha Allah yanzu abin da ya rage mana rufe taro da addu'a da za mu gayyaci Malam Alhaji Muhammadu Kantsi ya tsallako ya zo nan ya rufe mana taro da addu'a kafin miƙa masa abin magana. Mu kwalla salati ga manzo da iyalan gidansa bi alal aswat. Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صلوا على الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. To Allah ya saka da alkhairi. Mun ji jawabuka kuma daga bakin manyanmu, kuma mun ji daga bakin mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa wannan tabbatar da mu a cikin wannan hanya. Allah ya sa haƙar hera yau da mu da ziran baki ɗaya. Duk wanda suka zo wannan waje, Allah ya mai da su gidajen su lafiya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahlul gidansu masu albarka. Fatiha kafa ɗaya. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والدين. اللهم انصرنا المجاهدين في كل مكان، وانصرنا مولانا سيد زكي حفظه الله. ربي صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله.